Bismillahir Rahmanir Rahim. Haramtacciyar soyayya kashi na 5. Me ke shirin faruwa ne da ita don gaba ɗaya ji take kamar nata numfashin zai tsaya a lokacin da ta gan shi a sume. Minal kan ba abin da take yi sai kuka, don ganin take yi idan har wani abu ya sami Sagir, ita ma tata ta ƙare ne. Dai ita kaɗai ta san irin azabtuwar da take yi saboda son shi. Addu'a take Allah ya bashi lafiya. Gaskiya za ta faɗa mai abin da ke cikin zuciyarta ko za ta samu sauƙi. Sai da dakto ya ba su umarnin shiga su gan shi. Kowa na rige-rigen tsakanin Alhaji da Safina har ma da Minal ɗin. Tana shiga ta kasa ƙarasawa ciki. A bakin ƙofa ta tsaya tana kallon yadda yake fitar da numfashi a hankali. An ɗaura mai drip a hannu. Da Minal da gudu ta ƙarasa ta faɗa jikin shi, wanda sai da Safina ta ji wani iri har cikin ranta, bata ji daɗin yadda yarinyar ta taɓa mai jiki ba. Amma wani sashi na zuciyarta na cewa, ina ruwanki? Ta yi saurin ɗauke kanta don ba ta son ganin yadda Minal ta wani ruƙunƙume mai jiki ne. Sai da Alhaji ya magana cewar Yusuf ya mayar da su gida da dare ya yi sosai, shi zai tsaya, amma ina, ya ce a'a, shi ne ya kamata ya tsaya, ba damuwa, su tafi kawai. Daga Minal har Safina ba su ji daɗin cewa da aka yi su tafi ba, amma sun san tunda Alhaji ya ce dole su tafi. Alhaji ya ma Yusuf godiya, sannan suka wuce gida. Suna hanya suna ta tattauna ciwon na Sagir shi da Anty Nina. Akan dakto ya ce a kiyaye ɓacin ran abin da ke sa shi cikin damuwa, kuma ya kamata a mai aure, amma me kike gani? Ya kamata a yi wani abu a kai. Wai me ke damun shi ne ma har ya sa tunani yake son cutar da shi? Anty Nina ta ce to, sai dai ya tashi zan gwada tambayar shi. Har suka isa gida suna tattaunawa akan ciwon da kuma damuwa, wanda a wani gefen Safina kamar ta zuciyarta za ta fito tsabar bugawa. Auren me yasa za a mai aure? Minal kuwa ta ji daɗi har cikin zuciyarta dan ta san Sagir bai da wata budurwar da yake so. Dama Humaida ce, ita kuma yanzu ta fita hanyar shi a ganinta. Da haka ita za ta faɗa mai kawai su yi auren su kawai dan ta fi kowace mace dacewa da shi. Ni kam na ce hmm. Sagir bai farka ba sai da asuba, yana buɗe ido ya ga Yusuf zaune, ya ce mai tana ina? Sai a lokacin Yusuf ya lura da ya tashi, ya ce wace ce? A hankali ya ce Safina. Yusuf ya ce muna asibiti ne fa, Safina na gida. Ya sauran zabura zai tashi, amma ina, ya kasa saboda jikin shi ba ƙarfi. Yusuf, take me to her please, I want to see her. Ya faɗa cikin damuwa wanda sai da ya tausaya mai. Dan ya san abokin shi ya shiga matsala babba. Ya ce sorry, yanzu ƙarfe 4 na asuba, da safe zan yi ƙoƙari ta zo, ka san da wuya a sallame ku yau, jikinka ba ƙarfi har yanzu. Ba dan ya so ba ya koma ya relax. Gefen Safina kuwa ai kamar ta janyo wayewar garin saboda tsabar matsuwa gari ya waye, bata san me yasa ta damu ba da shi har haka ba. Minal ma haka take, burinta kawai ta ga tashin shi ko ta faɗa mai me damuwarta. Gari na wayewa ta faɗa kicin da kanta ta fara ɗora mai breakfast, tana yi mai aikin tana taya ta. Ta shirya na gidan har Anty Nina ta fito ta same ta a kicin tare da cewa yau Madam Safina ce a kicin. Ta murmushi tare da cewa wallahi kawai na ji ina son yin girkin ne. Ta kammala duka sannan ta shirya na asibiti a basket, sannan ta koma ɗakinta ta fesa wanka. First time ta tana son sa riga da zani. Sun koyi mata kyau sosai tare da kama gashinta don bata iya ɗaura ɗankwali ba. Ta samu mayafi fari, kasancewar atamfar blue ce, da takalmi farare masu ɗan tsini. Ga ɗinkin ya karɓe ta sosai kasancewar ta mace mai diri, ga ko'ina ya ji masha Allah. Ta fito tana tashin ƙamshi mai tsada tare da taku irin na matan da suka yarda da kansu. Duk suna zaune a dining, kowa na cin abincin shi, har da yaran an musu shirin school. Alhaji ma na zaune. Ta karasa tare da gaida Anty Nina da Alhaji ya ce kin tashi lafiya? Ba tare da ya ɗago kanshi ba ta ja kujera ta zauna tare da haɗa tea don ta matsu ta ganta asibiti don ta ga halin da yake ciki. Sai da kowa ya gama Alhaji ya ce ma Minal ta wuce school tare da yaran, su za su je asibiti tare da Safina da Anty Nina, su ma daga can za su wuce aiki. Minal bata so ba, amma ta san bata isa ta ma daɗin ta gaddama ba. Haka ta wuce ba da ranta ya so ba. Sagir kuwa gari na wayewa ya matsa ma Yusuf ka ce za ta zo, har yanzu shiru, har likita ya zo ya cire mai drip ɗin ya shiga ya yi sallah.
Yana idarwa miƙe yana leƙa window ya ga ko zai hango ta, dan daga ɗakin da yake yana hango harabar asibiti. Sai da ya kusa faɗuwa hango ta da ta fito gaban motar uncle ɗin shi tana murmushi. Gashi ta yi wani bala'in kyau. Zuciyar shi kamar ta faso tsabar kishi. Ya tsani ya ganta da kowane namiji, bai son kowa na raɓarta. Sai da ya zauna ya dafe ƙirjin shi har Yusuf na tambayar shi, ya dai? Ko in kira doctor no? Ya kwanta tare da rufe idon shi, bai amsa masa ba. Kafin ya kuma cewa komai sun shigo ɗakin su uku. Alhajin ne gaba. Yusuf ya gaishe su. Alhaji ya ce, bai tashi bane ba har yanzu? Yusuf ya ce, ya tashi, komawa yayi dan har ya yi sallah ma. Ok, abokinka bai faɗa maka me ke damun shi ba har ya janyo mai hawan jini? Ya ce, ka san shi Alhaji da zurfin ciki, amma ni ina ganin kamar stress ne kawai. Ya ce, ok, Allah ya bashi lafiya. Antinina ta ce, amin. Safina kuwa ta ajiye basket ɗin da ta shigo da shi tare da kallon fuskar shi da ta ƙara haske. Alhaji ya ce, Khadija, mu je, in an tashi aiki za mu dawo. Ki bar ma Safina motar, idan za ta wuce ta tafi da ita gida. Mu je a tawa. Ta ce, okay to. Ta kuma matsawa tare da shafa fuskar shi, Allah ya baka lafiya son. Amin suka amsa banda Safina. Sun juya, Yusuf ma ya bi bayan su, ita ma ta fara takawa za ta bi bayan su. Da ƙarfi ta ji an riƙo ta, kafin ta iya cewa komai ya tura ƙofar tare da manna ta a jikin ƙofar. Ya riƙe waist ɗinta da hannun shi duka biyu, ya fara ajiyar zuciya yana kallon cikin idonta. Gaba ɗaya ta kasa ko motsi tsabar mutuwa da jikinta yayi saboda riƙe mata ƙugu da yayi. Ga wani irin kallo da yake aika mata da shi. A hankali yake ƙarasa cika gap ɗin da ke tsakaninsu, yana ƙara shige mata tare da shaƙar ƙamshin turarenta. Duk ta fito da idonta waje tana mamakin me yake shirin yi ne haka. Iya kaɗuwa ta kaɗu, tsabar shock har ta kasa motsawa. Shi kuwa Sagir ganin ta kusa da shi gaba ɗaya ya rikice, bai tsaya ɓata lokaci ba, ya saurin shigewa cikin jikinta tare da matse ta gam a jikin shi kamar za su zama ɗaya. Ba inda baya rawa a jikin shi, sai da ta kasa numfashi da kyau ta fara ƙoƙarin ture shi tana faɗin, wani irin iskanci ne wannan kake yi haka? Kana hauka ne? Cikin mutuwar jiki tare da dashewar murya ya ce, i na haukace, kuma ke ce kika yi sanadiyar haukacewa ta. Still ya ƙi sakinta, sai ƙoƙarin haɗa fuskar sa yake yi yana limshe ido tare da cewa, wace ki shigo motar shi? Cikin fushi ta ce, mijina ne. Da ƙarfi ya ture ta tare da faɗin, ki daina faɗa min mijinki ne, bana so. Ai ko ban faɗa ba kowa ya sani. Ya ce, banda ne, ban yarda ba. Ita gaba ɗaya yanzu tsoron shi take ji. Gaskiya ne kan shi ya taɓu, ko kuma tsabar iskanci ne zai riƙa taɓa ta tana matar aure? Cikin fushi ta ce masa, kar ka kuma kai hannunka a jikina, ni matar aure ce, haramun ne kana taɓa ni, kai ba halali na ba ne ba. Wai ma meye matsalar ka da ni ne? Ke ce zan tambaya, wa ya ce ki shigo rayuwata? Kin hana ni sakewa, kina ƙoƙarin haukata ni, why? Me yasa kika auri uncle ɗina, why? Baki da hankali ne? He didn't deserve you, ya faɗa cikin raɗa yana ƙoƙarin shigewa jikinta. Again, ni ne daidai da ke. Ni ya kamata in mallake ki ba shi ba. Ta ja baya tare da faɗin, wai me kake yi haka ne? Ki yi haƙuri Safina, wallahi ina son ki. Look, I can't even explain, look into my eyes and see. Ta kuma ja da baya yana kuma binta tare da cewa, kar ka taɓa ni na faɗa maka. I really love you Safina, I really do, please listen to me. Gaba ɗaya ta tsure ma, ta kasa natsuwa. Bata tsaya ba sai da ta dangana da gadon ta zauna, ya ƙarasa tare da zaunawa gab da ita yana aika mata da wani irin kallo. Duk idon shi yayi jawur tsabar fitina da shauƙin so. Jin motsin ƙofar ya bata damar miƙewa da sauri ta matsa, ya tashi cikin mutuwar jiki. Ya nufi ƙofar don ya san waye. Yusuf ne ya shigo tare da kallon Sagir irin na tuhumar nan. Ya ɗauke kai tare da matsawa ya koma kan gado. Yana mai tsare ta da ido. Duk ta ji ta tsani kanta, ba ta son zaman ɗakin. Ta miƙe ya ce, ki bani abinci, cikin bada umarni. Ita gaba ɗaya yanzu ya daina bata mamaki sai tsoro don wannan haramtacciyar soyayya da yake shirin jefa su a ciki, har ta fara nadama abin da zai faru in abban su ya ji, kashe ta zai yi. Ta ƙarasa wurin basket ɗin ta duka tana haɗa mai tea tare da soyayyen ƙwai da kuma farfesun kayan ciki. Duk yana kallon bayanta yanda hips ɗinta gaba ɗaya ya ƙara rikicewa tare da riƙe marar shi. Duk Yusuf na kallon su. Yana kuma hango abin da zai iya faruwa nan gaba saboda ya ga alamar abokin shi yayi nisa baya jin kira. Har ta ƙaraso ta ɗan duka tana ƙoƙarin ajiye mai akan ɗan tebul ɗin da ake ba marasa lafiya abinci asibiti. Idon shi ya sauka akan wuyar rigarta, ya ƙara rintse idon shi don hango na shanunta suna wani ƙyalli, kasancewar gyalen ba wai ta yafa shi duka ta rufe jikinta ba ne ba. Duk sun fito, yana cikin haka aka turo ƙofar tare da shigowa. Ba kowa bace face Humaida.
Yusuf ne ya mata text don ya gaji da ganin wannan haramtacciyar soyayyar ta abokin shi. Da sassarfa ta ƙarasa wurin shi tare da cewa, "Oh my God, baby, what is wrong with you?" Tana mai ƙoƙarin taɓa fuskar shi. Cikin ɗaure fuska ya ce mata, "Behave yourself, Maida." Ta kwaɓe fuska irin na shagwaɓaɓɓun yaran nan, ta ce, "Baby, please, me ke ma ciwo? Ka ci abinci?" Idon ta ya kai wurin plate ɗin da Safina ta ajiye mai, ta ɗebo ta ɗibo. "Ka ci abinci mana, please." Duk ran shi ya riga ya gama ɓaci, yana ta zabgawa Yusuf harara. Shi kam sai murmushin mugunta yake yi, ya ma sa kai ya fita, ya ce zai je gida ya dawo, don ya san Humaida ba za ta ce za ta tafi yanzu ba. Kuma ya yi haka ne don ya kawar da ɓarnar da ke shirin afkuwa. Ita kam Safina ta samu kanta da jin mugun haushin shi, wato ya saba taɓa mata, shi yasa yake ya saba taɓa mata. Shi yasa yake ƙoƙarin taɓa ta ko to ita ba 'yar iska ba ce ba. Amma ranta ya mugun sosuwa ganin yadda wannan manyan yarinyar ta wani shige cikin tsadaddan jikin shi. Ta yi tsaki, bata ko san ya fito ba, Humaida bata ji ta ba, amma shi ya ji ta sarai. A haka Minal ta shigo ta same su, don ita Humaida ko kallon Safina bata yi ba, tsabar wulakanci da girman kai. Ita kuma ta ce duk ta fita ran Minal. Ya so su ganin Humaida duk wani ɗokin ganin shi, sai ta ji dama bata zo ba. Dama tsabar damuwar da ta yi ne yasa ta gudo daga school don ta gan shi. Gashi ta yi mugun gani, sai da Sagir ya ce, "Little sis, ki ƙara so mana." Ta ƙarasa duk jikinta a mace, ta zauna a ɗayan gefen duk inda ɓacin rai yake, ran Safina ya ɓaci. Yadda duk suka shige mai jiki ta kama hanyar fita yana kallon ta da kuma yanayin da ta shiga. Ya yi tsadaddan murmushi wanda ya tafi da imanin 'yan matan da ke gefen shi har ta kai wurin motar ta. Ta ga baki ɗin, dole ta dawo ɗakin ta ɗauka. Sagir na ganin fitar ta ya fara yi ma Minal faɗan dawowarta, me yasa ta bar school by this time? Cikin shagwaɓa ta ce mashi tana son ganin shi ne. Ya ce, "Okay, kin gani, tashi ki tafi kafin uncle ya zo." Ta miƙe cikin sauri ta wuce tare da ce mai Allah ya ƙara lafiya. Ya ce amin. Ta fita suna zabgawa juna harara ita da Humaida. Tana fita ya ce mata, "Ke mata shi ki tafi, zan yi barci. Na gode da dubiya." Sanin halin shi yasa ta miƙe dan bai magana biyu. Haka ta kama hanya har ta kai ƙofa suka ci karo da Safina. Ta dawo ɗaukar key ɗin cikin aikawa da juna mugun kallo ta fita, ita kuma ta shigo. Yana kallon shigowar ta yi wata irin muguwar ajiyar zuciya, kuma dama ya san dole ta dawo don shine ya ɗauke key ɗin ya saka a pocket ɗin shi. Ta shigo ta fara duddubawa ba tare da ta ko kalle inda yake ba. Ya fito da key ɗin daga pocket tare da cewa, "Wannan kike nema?" Ta yi saurin kallon shi tare da cewa, "I, ka ban, zan tafi gida." Ya ce, "Zo gashi." Ta karasa ta miƙa hannu za ta karɓa, ya haɗa da hannunta ya fisgo ta kan ƙirjin shi. Sai da ta yi ƙara wadda ta sa ya kuma rikicewa, ga ta dai a ƙirjin shi amma kuma ga kuma laushin ƙirjinta akan nashi, ga tsadaddan ƙamshin jikinta. Ai sai ya nemi manta kanshi da inda yake, yana ƙoƙarin kissing ɗinta cikin zafin nama ta fisge jikinta tare da sa mai kuka. Duk ya fita hankalin shi, amma jin kukanta sai da ya dawo natsuwa. Da sauri ya miƙe zai kuma taɓa ta, ta ce, "Na faɗa ma ka daina taɓa ni, ni jikina mai tsarki ne, ba na haɗa shi da kowa irin naka ba, so kar ka kuma haɗa jikinka da nawa." Binta yake da kallo yana murmushi tare da cewa, "Kin fara jin yadda nake ji ko?" Ta ce, "Kamar ya? Ni Allah ya kiyaye, na san ina da aure zan so wani namijin? Sai ka ce jahila, in kai baka je Islamiya ba to ni na je." Ran shi ya sosu saboda san da ba shi ya ɗora ma kanshi ba take faɗa mai magana. Ya ce, "Ni ke kira da jahili?" Cikin zaro ido ya ce, "Ni ne jahilin? Just because I love you? Okay. Here is your key, go." Cikin tsawa ta ji ba daɗi don bata so ta janyo jinin shi ya kuma hawa ba. Ta tsaya tana da na sanin faɗar wannan kalmar, ya kuma daka mata tsawa, "I said get out, just go." Ta karɓi key ɗin ta wuce cikin mutuwar jiki. Har ta tada mota yana kallon ta ta window, haka ya koma ya kwanta tare da rintse idon shi yana mai dafe ƙirjin shi. Har ta kai gida tana cikin damuwa, me yake shirin faruwa da ita? Me yasa ta ji ba daɗi da ta bar shi? Yanzu ba kowa a wurin shi kenan, yanzu in ciwon shi ya tashi fa? Ko da ta shiga gidan ta samu Minal a zaune, ba abin da take yi sai aikin kuka. Duk kuma na bakin cikin ganin Humaida da ta yi ne a asibiti, wato suna tare. Har Safina ta karasa ƙofar ɗakin ta za ta shiga, ta ga bai dace ba, ko ba komai yar mijinta ce. Duk da mata da kunya, ita amana ce, kuma marainiya tana buƙatar abokin shawara. Ta karasa cikin falon tare da zaunawa a gefenta. Cikin sanyin jiki ta ce mata, "Me yasa ki kuka? Baki da lafiya ne?" Shiru, waye ya taɓa ki? Me kike so ne?
Jin tambayar da ta yi mata ta ƙarshe ya sa ta miƙe cikin kaɗawar idonta da suka rine, ta fara kallon Safina cikin shekar kuka. Can kuma ta faɗa jikinta tare da sa kuka tana cewa, "Ina son shi ne wallahi, ina mugun son shi, ya ƙi ya fahimce ni. Kullum yana kira na little aunty. Dan Allah ban girma ba? Look at me. Banda abin da namiji ke so ne a jikina, a jikin mace, ni mummuna ce?" Duk a cikin kuka sai jikin Safina yayi sanyi sosai, ta bata tausayi. Ta yi ajiyar zuciya tare da cewa, "Relax, ki min bayani waye kike so, a ina yake? Ki ɗauke ni a matsayin sister ki, ki faɗa min komai, kin ji?" Ta fara share mata idanu cikin sanyin jiki ta ce, "Sagir." Gaba ɗaya cikin Safina ya ɗuri ruwa. Ta dai matse ta ce, "Tell me, me dalilin kukanki bayan kin san yana asibiti? Ba ki ga Humaida ba? Sun fi daɗe tare, gashi na ji Daddy jiya na zancen auren shi kuma kowa ya san su tare. Na ɗauka sun rabu ne, ashe suna tare. Wallahi anti, idan ban samu Bros ba mutuwa zan yi." Ta ƙara shi tana mai ci gaba da kukanta. Duk da ran Safina ya jagule, amma bata fasa lallashinta cikin hikima ba. Ta ce, "Ki yi addu'a ne. Idan alheri ne Allah ya tabbatar, idan kuma ba alheri ba ne Allah ya baki wani wanda ya fi shi, kin ji?" Ta ce, "Anti, kina ganin akwai wanda ya fi Bros ɗina ne?" Maganar sai ta bata dariya ta ce, "Ƙwarai kuwa, ki dai ki dage da addu'a kawai." Ta lallashe ta, ta samu ta yi shiru, sannan ta wuce ɗakinta. Tana shiga ta wurgar da mayafinta tare da zuge zip ɗin rigarta, ta yi wurgi da ita. Ta yi da ciki, daga ita sai bra da kuma zanin da ke ƙugunta. Rintse idonta ta yi, ba abin da take tunawa sai moment ɗinsu na ɗazu. He is very romantic. Dole kowace mace ta mutu akan shi. Ni ko na ce, "Safina, ke ma kin faɗa ne?" Ta shafa ƙirjinta don sai yanzu ta ji zafin buguwar da ta yi, da ya janyo ta da ƙarfi kan ƙirjin shi. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ta sauke, tuna irin wani shock da ta ji a lokacin. Ga ƙamshin shi mai daɗi, fatar shi kamar ta jariri, tsabar laushi, ga sajen fuskar shi kamar Larabawa. Juyi kawai take yi akan gadon har lokaci ya tafi tana tunanin shi. Can kome ta tuna ta fara istighfari tare da ƙarasa tuɓe kayanta ta faɗa bayin ɗakinta. Ta sheƙo wanka ta fito duk jikinta a mace, ta rasa mai ke mata daɗi gaba ɗaya. Gidan ya mata ba daɗi. Ji take yi kamar irin something is missing ɗin nan. To menene haka take ji? Sai da ta idar da sallar azahar, kasancewar lokaci yayi kafin ta fito zuwa kicin, ko da ta shiga 'yan aikin sun haɗa komai, ta ɗauko fresh milk a firiji ta fito falon. Ta zauna ta fara sha tare da canza channel, tana cikin kallon wani series a MBC Action. Wani da Powers. Ta ji tirin motoci, ta san masu gidan ne. Tana nan har sai da aka turo ƙofar falon sannan ta tashi don yi masu sannu da zuwa. Sai kuma zancen ya makale ganin har da wanda ta baro asibiti. Ta daure ta ƙarasa tare da ce masu, "Sannu da zuwa, Alhaji." Gaba ɗaya ya fara amsawa tare da cewa, "Ke kaɗai ce a gidan ne? Ina Minal ɗin? Ta faɗa min ba ta jin daɗi. Ta dawo gida?" Ta ce, "I, tana ɗakinta." Shi ko gogon ya wani tamke fuska, ko kallon gefenta bai yi ba. Sai bata ji daɗin irin yanayin da ya nuna mata ba. Har ya sa kai zai shige, Safina ta ce, "Bari in kai ma jakar ɗaki." Ta karɓi jakar Alhajin. Har ya kusa kaiwa ƙofar ɗakin shi yayi wani uban ton. Anti Nina ta ce, "Son, kayi wanka, kayi wanka ka kwanta, ko a kawo ma abinci ne yanzu?" Ya ce, "A'a, sai an jima." Yana kallon ta har ta shiga ɗakin Alhajin ya kasa tafiya. Ba abin da ƙirjin shi sai ke yi sai bugawa. Ita kuma ko da ta shiga, shi ma Alhajin ya bi bayanta. Har ta ajiye za ta fito ya ce, "Safina." Ƙirjinta ya ce ras, ya ce, "Zo nan." Ta dawo, ya nuna mata kujera tare da cewa, "Ki zauna." A ɗofane ta zauna don ba su taɓa keɓewa ba, ita kallon abbinta take yi mai har ga Allah. Ba miji ba. Ya kuma cewa, "Safina." Cikin sanyi ta amsa, "Na'am." Ya ce, "Ki yi haƙuri, na san ina shiga haƙƙinki, amma komai ya kusa zuwa ƙarshe insha Allah, kin ji?" Ta samu kanta da sauke ajiyar zuciya. Malam Sagir kuwa ganin ta ɗauki lokaci bata fito ba, ai sai ya fara sintiri daga bakin ƙofar zuwa falo. Saura ƙiris zuciyar shi ta buga tsabar firgici da kuma kishi, har ta fito baya cikin hayyacinsa. Sai da ta zo daidai da shi za ta wuce ya ji ƙamshin turarenta, sannan ya lura da ita ɗin cikin rufewar ido ya fusgo hannunta. Kafin duk ta ce wani abu ya kai ƙofar ɗakin shi ya ja ta ciki. Tana turjewa tare da cewa, "Miye haka ne wai? Sai wani ya gama ne?" Ya ce, "I don't care." Yana shiga ya danna key ɗin ɗakin, idon shi yayi jajir tsabar kishi. A zuciya ya ce, "Me ya maki?" Yana bin jikinta da kallo. "Ya taɓa ki ne? Me kika tsaya yi a ɗakin? In fact, wa ya ce ki shiga?" Cikin fushi yake faɗar hakan, duk ta firgice. Gashi ya matse mata hannu. Ta ce, "Ka sake min hannu." Ya ce, "Ba zan sake ki ba, ba dai so ki kashe ni ba. Me yasa za ki je ɗakin shi? Ki amsa min, me kika tsaya yi ne ma a ciki? Ya taɓa ki?"
Tsabar tsoro bata san lokacin da ta ce masa a'a kawai ba, magana muka yi, ko kusa da ni bai zo ba. Ya ce, ki faɗa min gaskiya, wallahi bai taɓa ni ba. Cewa ya in yi haƙuri, komai ya kusa daidaita. Cikin firgici da fitar hankali ya ce, what? Me yake nufi? Ya juya cikin ɗakin ya rasa me ke mai daɗi. Can ya dawo da sauri ya riƙe kafaɗinta tare da rage murya kamar mai raɗa yana cewa, ki daina zuwa wurin shi, ina da bala'in kishi, ina mugun kishin ki, please ki kiyaye. Yana faɗa tare da ƙoƙarin manna ta da ƙirjin shi. Cikin ƙarfin halin da ya ɗan rage mata ta ture shi, ya bi ta da kallo yana ƙare masu da jikinta kallo tun daga ƙirjinta zuwa hips ɗinta tare da ƙoƙarin kai hannun shi zuwa ƙirjinta. Cikin zaro ido ta ja baya ta ce, me haka wai? Ka buɗe min ƙofa in fita, kar wani ya ganni. Ka ji ko? To ma sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake maka fatan alkhairi.